To, Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran, kaga abin da yake faruwa a Syria. Yau an kawo ƙarshen gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Me za ka ce dangane da faɗuwar gwamnatinsa?
Waton abu ne wanda ya zan kasan ban iya cewa gwamnatin ta faɗi, amma kuma akwai ainihin sanarwa wadda an kai na cewa ba a san ma inda yake ba yau ko da an ka tashi safen nan. Abin da ka faruwa, ka san su 'yan tawaye sun samu dama sun shiga Siriya har ma sun ɗauki gwamnati ko kuma sun ɗauka, amma kuma har bisa ga yanzu ba a cewa sun ɗauka, saboda duk duka a ofisin jekadanci na ƙasashen duniya sun yi aiki yau suna nan buɗe, kuma kowa na yana aiki ne, amma shi shugaba Assad ba wanda ya san inda yake. Sannan kuma mutane tun ba yau ba kasan su waɗannan 'yan tawaye ana kasan ƙasar Turkey su ne annan suna ba su goyon baya da Amerika da Isra'ila, har dai ita ƙasar Turkey da ya zai ita a gaba gaba tun ba yau ba.
Suwaye 'yan tawayen nan ne?
Waton 'yan tawaye, kasan yau kusan shekara da shekaru ita Siriya tana da matsaloli da mutane waɗanda ake kira ƙungiyoyi ne, waɗanda wasu Saudi Arabia suna ba su goyon baya, wasu kuma Turkey suna ba su goyon baya, wasu kuma Isra'ila suna goyon bayan su. To amma ya zan yanzu waɗannan waɗanda ya zan kwanakin nan su ne waɗanda ya zan 'yan Turkey ke ba goyon baya, amma da goyon bayan Isra'ila da kuma goyon bayan Amerika. In ba ka manta ba koko in ina so ima tuni, shi kai ne shugaba Assad, hore da ya kasan su kuma mutanen Kurdawa, shi kuma yana goyon bayan su, wannan da zan ƙungiyar Kurdawa su kuma suna nan Syria, akwai su kuma cikin Turkey, akwai cikin Iraq, akwai 'yan kaɗan cikinsu a cikin Iran. Waɗanda ya zan su kuma suna son su yi ƙasa tasu ta kansu, su kuma Turkey suna ganin cewa duk wani goyon baya wanda ya zan mutum ke yi ma su 'yan Kurdawa ɗin kamar yana goyon bayan su waɗannan mutane waɗanda ka yaƙi da ainihin Turkey saboda su anshi ƙasar. Ko su yi tasu ƙasa, I mean, ba wasu anshi ƙasar Turkey ba, su yi tasu ƙasa. To ko da yake mutane sun ba wai zargi ba, an riga an san su waɗannan 'yan tawaye, Turkey tana ba su goyon baya bisa ga ita Turkey tana tunanin duk abin da Amerika ke so za ta ba ta goyon baya, amma wani bi ga zahiri sai haka cewa ana cewa suna goyon bayan Palestinian, wani bi kuma ana ganin cewa su ne ma Palestinian zagon ƙasa. Ba saboda komi ba, saboda ita Turkey duniyar nan ba abin da take so ille dai shiga cikin European Union. Saboda idan sun ka shiga cikin European Union, wata babbar kasuwa ce wadda za ta shiga. Saboda ko ba komi yanzu yi meeting ɗin duk wani standard na sai da kayayyakinsu da kuma labor ɗin da aka gare su, shi take wani advantage. To kaji ita kuma Iran, to bisa gaskiya duk abin da ya sa an ka kihe gwamnatin shugaba Assad ba ƙaramin cikas ne ba a ƙasar Iran, saboda ita Syria kamar wata gada ce wadda ita Iran ka unhwani da ita saboda kai hannunta zuwa ainihin Hezbollah da kuma ita Isra'ila. To bisa gaskiya wannan idan ma ya zan gaskiya ne abin yayi. Abin da muka tambaya shine, ko abin tambaya shine, shin kana tunanin Rasha ko ita Iran, tun da har bisa ga yanzu da muka magana ka ban ji wani kalami wanda ita kanta Rasha ta yi ba da kuma kanta ita Iran abin da ta ce ba. Don haka abin yana ƙasa yana da ba.
To amma ambasada, ana iya cewa waɗannan ƙungiyoyi da kai bayani a kansu su ne suka haɗe suka samu goyon baya cikin sati guda su kama manyan garuruwan Aleppo, Hama har Damascus har su sa Assad ya tsere daga ƙasa?
To ai abin da ya sa yanzu Assad dai ya tsere ba wanda ya san inda yake. To amma kamar yadda ni ce ma yanzu kaga dai Iran dai ba ta yi bayani ba. Sannan kuma Rasha ba ta yi bayani ba. Sannan abin da ka faruwa yau, duk ofis ɗin jekadanci wanda ka sani a cikin Damascus yana nan buɗe, sun yi aiki. Kuma kowa na yana abin da ya gaba gare shi, amma in don su 'yan tawaye sun kama Damascus da sauran manyan garuruwan. Amma abin da zai biyo baya shi ba sani ba.
Yanzu da nake magana da kai akwai sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar inda take cewa babu hannunta wajen tattaunawa kan halin da ake ciki a Syria, amma tana tuntuɓar ƙungiyoyin da ke cikin Syria domin tabbatar da zaman lafiya da kaucewa tashin hankali a cikin ƙasar baki ɗaya. Kana ganin Ya za a yi a ce an kama wannan gwamnati ko kuma an kama Siriya, 'yan tawaye sun kama Siriya ba tare da sanin Rasha ba, alhali ita take taimakawa Bashar al-Assad?
Waton yanzu dai ka dai kai kanka ba ka san inda Bashar al-Assad ke ba. Wasu suna harsashe yana Rasha. Sau da yawa za a yi irin haka, amma abin da zai biyo baya, kada ka mance yanzu wani legacy ne wanda ya zan tunga uba ne Hafiz da ya ɗauki mulki 1971, 1971, suke mulkin ƙasa ga habisa ga yanzu. Ka gane ko? Sannan ita kanta Rasha abu ne mawuyaci wanda ya zan baya za a yi ta yadda. Ƙasa guda biyu ne cikin Middle East baya za a yi ta yadda ta rabu da su, shine Syria da Iran. Don haka yanzu ai mu san inda shi shugaba Assad yake, sannan ka yarda da abin da ita ainihin Ministry ta Foreign Affairs ta Rasha ka san abin ta nufi game da wannan ainihin announcement ɗin ta yi.
Ambasada, kamar baka gamsu cewa Assad ya bar Damascus ba.
Bisa gaskiya abu ne mawuyaci game da ainihin siyasar Middle East, saboda siyasar Middle East ko Gabas ta Tsakiya siyasa ce wadda ya zan matsawar ita Iran, kaga dai Iran ba ta ce komai ba har yanzu. To ita Iran matsawar yanzu an haka ma Syria ko Syria ta hita ga influence ɗinsu. Na daidai kaga dai shekaran nan ba a ce wai ta rasa Lebanon ba, amma rashin Hassan Nasrallah ba ƙaramar koma baya ce ba ga influence in Iran a Lebanon. Sannan yanzu a ce Assad kuma, to abin da zai faru shine yanzu san Turkey za ta ba ISIS goyon baya saboda ita kanta Iraki ta faɗo gare su. To idan ta faɗo gare su sai ita Iran, ka gane ko? To don haka Iran dai da wuya kahin dai ta yadda da wannan. Sannan na biyu Rasha da wuya kahin ta yadda. Amma abin da ya zan daidai yanzu mu tsaya mu ji abin da zai faru a wannan satin wanda za a shiga.
Yanzu idan ta tabbata Assad ya bar ƙasa, waɗannan mutane sun kama ƙasa ko kuma 'yan tawaye sun kama ƙasa har sun kafa gwamnati, me zai zama makomar wannan yanki na Gabas Tsakiya?
To bisa gaskiya wannan yanki ta tsakiya idan an yi haka, yanzu ita kanta Isra'ila sai ta ɗora cin karenta ba babbaka. Saboda bisa gaskiya rashin Siriya shi zai kawo ainihin Hezbollah su kan samu, saboda ta nan ne Iran da ya bi tana taimaka musu, tana ba su ƙarfi, haka Hamas. Don haka yanzu ita America tana iya amfani da ƙarfinta ta yi silencing ɗin su kuma Houthis. Sannan ita kanta Saudiya yanzu ta samu abin da take so, saboda yanzu Saudiya za ta shigo da ƙarfi sosai ta tabbatar da cewa babu wani duk wani remnants ko wani ainihin abin da shi tun lokacin shugaba Hafiz ya kafa zuwa ga shi wannan Bashar ɗin, an riga an yi neutralizing nashi, sun yi taking control na ƙasar.
Ga alama buƙatar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya cika kenan na cewa zai sauya taswirar Gabas ta Tsakiya.
Kwarai da gaske, ai ko can da shekara kusan 50 da wuce zuwa yanzu, babu ƙasa guda wadda ya zan su Isra'ila ke jin shakka kamar ita Syria, saboda Syria ita ƙasa ce wadda ya zan kusan shekara 50 har bisa ga yanzu ba su rasa akallan soja kusan miliyan 1, waɗanda ya zan kowane sojan su mutum ne wanda ya zan ya san abin da an yaƙi, ya san abin da an makama Isra'ila. Don haka bisa gaskiya ba ƙaramin hasara ne ba ga ainihin Palestinian, especially biɗat incin kansu da suke yi, inda ya zan Siriya ta faɗa hannun 'yan tawaye, sai da an kai da su kenan.
To kana ganin ana iya samun kwanciyar hankali a cikin Siriya lura da irin wannan abu da aka gani a ƙasar Libya da Iraki da makamantansu?
Eh to ai shi yasa da ni son faɗa ma. To bisa gaskiya yanzu abin da zai biyo baya, saboda ka dai sanda Libya har yau tun lokacin da an kashe Saddam Hussein, an kashe Gaddafi, babu ma gwamnati don babu zama lahiya. Haka ita Iraki tun lokacin da aka kashe Saddam. To gaskiya Assad legacy or dynasty wanda ya riga ya zan ya riga ya foundation, to overnight wasu 'yan tawaye, to wani faɗa ne yanzu nake harsashen za a fara wanda ya zan Allah ɗaya san iyaka, Allah ɗaya san lokacin da ya zan zai ƙare.
To ina mafita kenan, ambassador?
To bisa gaskiya mafita yanzu shine sai abin da ya zan yanzu muke son mu ji. Bisa gaskiya ni ina ganin sai yanzu muna jiran abin da Rasha za ta ci da abin da Iran za ta ci. Saboda ko ba komi ita Iran ba wai ainihin wai unhwani da ƙarhinta ba. A'a, wato mutanen Siriya gaba ɗaya ɗinsu akwai mazhaba wanda ya zan ba za su taɓa yadda Da ainihin mutanen Saudiya ba, bisa ga irin mazhaba irin wadda suke bi, wadda ya zanta daidai da irin mutanen a Iran da mutanen Iraki. Shi yasa nake ganin cewa wannan abin fa ina ganin fa akwai lauje cikin naɗi har yanzu.
Wato har yanzu tsuguni bata ƙare ba.
Har yanzu tsuguni bai tsammanin ta ƙare ba. Saboda gaskiya Siriya tana cikin ƙasar da ya zan ake ganin cewa matsawar ta hita daga hannun Iran, ta hita daga hannun Rasha, to duk abin da Amerika ta so ta yi cikin Middle Gabas ta Tsakiya, to shi kenan.
Ambasada Abubakar Cika, mun gode sosai.
Na gode.